Idan aka yi maganar miyagun ƙwayoyi, me yake fara zuwa ranki?
Yawanci arewacin mu already an riga an koya mata za ku yi aure. To yarinya ta aure da wuri, wata ma gama sabon ke jabinta da kanta ba. Tana dai ai buga buga.
Ta ji.
Wani zai ga ita ce ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ma, abin take gani yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ba wani za ta gaya mawa. Wani zai ce miki dan sha wannan ki ji ki dan huta, za ki ji ki ragas.
Irin tension dai ya sauka za a ce.
Eh, za ki rashin kunya ma idan ki ka gane in mutum ya samu ya sha dan cokali guda ɗaya yau ya ji bacci ya daɗi ko ba tunani kuma sai a sha biyu sai uku, ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake.
Ya zama kenan matsala dai ta faro daga gida ta faro.
Tabbas, yanzu ni da ke mu zo na gida guda muna kallon juna.
Juna.
Ke ce kishiya ta kenan yanzu, sai baƙin jini ya shiga. Tun yariya tana kunyan fita ta nema ta kawo, zai dawo in ta kawo ko za ta saba ta ɓoye. Sai ka tana kashe wata a ɗaki, an dawo ana shiri ta kawo kuɗi. Shaye-shaye bai affecting wanda ke sha kaɗai, yana affecting family, 'yan unguwa, abokai, in mutum na da 'ya'ya, duk wanda ake tarayya da shi a lungunan da ke tare, wanda ke shan ke tarayya da shi, yana damun su. Ina roƙon al'umma gaba ɗaya da su daina kallon masu shaye-shaye da ƙyama.